Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar TTV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labarai, amma da farko bari mu fara da karanto muhimman kanan su. A cikin labaran namu na yau za ku ji cewa wani makeken ginin bene ya rufto a birnin tarayya Abuja. Haka kuma Matawalle ya ce zai bawa masu sukar makamin shi na minista mamaki. Kotu ta tabbatar da nasarar Musa Aga a matsayin zababben dan majalisa mai wakiltar Jos ta Arewa da Basa. Bangaren labarin ƙetare, Rasha ta tabbatar da mutuwar shugaban Wagner Prigozhin a tsarin jirgin sama. Bangaren labarin wasanni kuwa, shugaban hukumar ƙwallon kafar Spain na fuskantar barazana bayan sumbata wata 'yar wasa. Tukanin labaran kenan, domin saurara cikin kusa daki daki sai kasance tare da ni, Nasiba Adam Idris. Ana fargabar mutane da dama sun rasu yayin da wasu da dama suka makale a cikin wani ginin bene da ya fito a dalilin ruwan sama kamar da bakin kwarya a ranar Laraba da daddare a birnin tarayya Abuja. Ginin dai yana layin Lagos Street a yankin Garki na gundumar Garki na biyu a birnin tarayya Abuja. Wani rahoto da jaridar Punch ta fitar ya ce mutane da dama sun mutu. Kazalika wani ganau mai suna Tanko Dabo wanda ya je wurin bayan ruftowar ginin ya bayyana cewa benen ɗauke yake da gidaje masu yawa, sannan ƙasansa kuma cike yake da shaguna. Ya bayyana cewa ginin ya rufto ne a lokacin da ake ruwan sama kamar da bakin ƙwarya da misalin ƙarfe 11:50 na daren ranar Laraba. Da yake tabbatar da aukuwar lamarin da misalin ƙarfe 2 na dare a shafinsa na Facebook, Ikaru Atta, wato tsohon hadimin ministan birnin tarayya Abuja, ya bayyana cewa an ceto mutum 37 a cikin baraguzan ginin. Atta ya bayyana cewa masu aikin ceto na ƙoƙarin ganin sun ceto mutanen da suka makale, inda ya ƙara da cewa wasu mutum biyu da suka samu munanan raunuka cikin waɗanda aka ceto ɗin an garzaya da su zuwa asibiti. Ƙaramin ministan tsaro Muhammad Bello Matawalle ya sha alwashin baiwa masu sukar sa mamaki. Wasu daga cikin 'yan Najeriya na ci gaba da sukar mukamin ministan da aka baiwa Matawalle, inda suke ganin tsohon gwamnan bai taɓuka abin a zo a gani a lokacin da yake gwamnan Zamfara ba. To sai dai Matawalle ya ce yana da yaƙinin cewa zai iya gudanar da aikin kuma zai yi aiki tukuru don ganin an tabbatar da tsaro a ƙasar nan. Da yake jawabi a wajen liyafar da aka shirya masa Abuja, Matawalle ya ce ya sha jin wasu mutane suna cewa shi da babban ministan tsaro Muhammad Badaru Abubakar ba su cancanci zama ministocin tsaro ba. Matawalle ya ce a lokacin da yake gwamnan jihar Zamfara sun ɗauki dukkanin matakan da suka dace domin tabbatar da tsaron jihar. Kotun sauraron kararrakin zaɓe a nan jihar Plateau ta tabbatar da nasarar Honorable Musa Aga Abia na jam'iyyar PDP a matsayin halastaccen ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Jos ta Arewa da Basa. A yayin zaman kotun na yau Alhamis, mai shari'a Williams Olamide ya jagoranci kwamitin alkalai uku wajen yanke hukuncin ne, inda ya tabbatar da Aga a matsayin ɗan majalisar tare da yin watsi da ƙarar aringizon ƙuri'u da rashin tsari ko cancanta da ake yi wa jam'iyyar PDP da ɗan takararta. Jam'iyyar PRP da ɗan takarar Gwani Muhammad Adam Alkali ne dai suka shigar da ƙara gaban kotun, inda suke zargin an yi aringizon ƙuri'u a wasu mazaɓu da kuma kashe ƙuri'un wasu mazaɓu a yayin zaɓen 'yan majalisar tarayya na ranar 25 ga watan Fabrairu. Kazalika sun yi zargin cewa jam'iyyar PDP ba ta da cikakken tsari a lokacin zaɓen. A lokacin da yake sanar da hukuncin kotun, mai shari'a Williams ya bayyana cewa bayan dogon nazari da karantar shaidu da aka gabatar, kotun ta fahimci cewa bai kamata a ɓangaren masu kara su kalubalanci nasarar Musa a gaba, kasancewar babu wata makama a korafin. Wakilin tashar TFM daga harabar kotun, Harun Umar, ya rawaito cewa kotun ta ce mambobin jam'iyya ne kamata su kalubalanci tsarin jam'iyyarsu da ɗan takarar da aka tsayar, ba wai kotun sauraron ƙara ba, inda a gefe guda kuma kotun ta amince da hujjar lauyoyin PDP na cewa jam'iyyar PDP ce ta tsayar da Musa Aga, kana jam'iyyar tana da tsarin ta, ba kamar yadda wasu ke cewa ba ta da tsari ba. Ministan babban birnin tarayya Nyesom Wike ya haramta tallace-tallace da kasa kaya a gefen titunan birnin Abuja.
Wike ya zargi masu tallar da masu kasa kaya a gefen tituna da taka rawa wajen kawo ƙazanta da kuma taimakawa wajen taɓarɓarewar tsaro da kuma aikata miyagun laifuka a Abuja. Da yake jawabi ga manyan jami'an kula da kuma bunƙasa birnin, Wike ya kuma umarce su da su kawo ƙarshen yadda mutane ke ajiye motoci barkatai a birnin nan ba da jimawa ba. Har wa yau Wike ya sha alwashin samar da wadatacciyar wutar lantarki a Abuja har wa yau nan ba da jimawa ba. Hukumar yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa wato NDLEA ta fara farauta wani fitaccen mai sayar da muggan ƙwayoyi da ke Lekki a jihar Legas wanda ya kaɗe jami'anta da mota. Wata sanarwa da mai magana da yawun hukumar Mr. Femi Baba Femi ya fita a ranar Laraba Abuja ta ce wanda ake zargin Sanwomi Ayodeji Kayode ya bige jami'in da gangan a ƙoƙarinsa na tserewa. Baba Femi ya rawaito shugaban NDLEA Brigadier Janar Buba Marwa ya ba da umarnin tura jami'an tsaro da nemo wanda ake nema ruwa a jallo. Kazalika Marwa ya ba da umarnin yi wa jami'in da aka bige da mota magani. Labarin ƙetare kuwa, hatsarin jirgin sama ya ritsa da shugaban sojin haya na Rasha Yevgeny Prigozhin, kuma akwai yiwuwar ya mutu. Kamfanin dillacin labaran Rasha mallakin gwamnatin ƙasar ya rawaito cewa Yevgeny Prigozhin yana cikin fasinjojin jirgin da ya hatsari ranar Laraba a yankin Tver mai nisan kilomita 60 daga birnin Moscow. Kamfanin sojin hayar na Wagner dai ya zargi cewa sojojin Rasha masu tsaron sararin samaniya ne suka kakkaɓo jirgin da Prigozhin ke ciki. Yevgeny Prigozhin shine mutumin da ya jagoranci wasu sojoji suka yi wa gwamnatin shugaba Vladimir Putin tawaye a cikin watan Yunin da ya gabata. Bore da sojojin suka yi dai ya ɗauki hankula a ciki da wajen Rasha, inda shugaba Putin ya bayyana Prigozhin a matsayin maci amanar ƙasa. Amma daga bisani sun cimma wata yarjejeniya da ta tilastawa Mr. Prigozhin yin gudun hijira zuwa ƙasar Belarus. A cikin wannan makon ne kuma wani bidiyo ya nuna shi a yankin Sahel a nahiyar Afirka ɗauke da wata zungureriyar bindiga, a daidai lokacin da rahotanni ke nuna cewa kamfanin Wagner ta fara ɗaukar sojoji daga nahiyar ta Afirka. To sai kuma a fagen labarin wasanni, inda Prime Minister Spain Pedro Sanchez ya caccaki shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Luis Rubiales kan yadda ya sumbaci 'yar wasan da ta lashe gasar cin kofin duniya ta mata Jenni Hermoso. A cewar Prime Minister, bayar da haƙuri kan lamarin kawai ba zai isa ba idan aka yi la'akari da girman abin da ya faru. Hotunan bidiyon da suka yaɗu sun nuna yadda Rubiales ya kama tare da sumbatar Hermoso a leɓe akan mumbari a yayin bikin gabatar da kofin gasar cin kofin duniya ta mata da suka lashe a karon farko ranar Lahadi da ta gabata, bayan da Spain ta doke Ingila da ci 1-0. A nata ɓangaren, 'yan wasan da aka sumbata wato Hermoso ta bayyana rashin jin daɗinta ga shugaban hukumar ƙwallon ƙafar kan faruwar lamarin. A wani labarin wasanni na daban kuma, Chelsea da Inter Milan da Monaco na rigirgen ɗaukar ɗan ƙwallon Arsenal Folarin Balogun. Gunners ta yi wa ɗan ƙwallon mai shekara 22 farashin da ya kai fam miliyan 50, amma kawo yanzu Chelsea bata yadda da bata taya ɗan wasan ba. An bayar da rahoton cewar Arsenal bata sallama tayin farko da Monaco ta yi kan ɗan ƙwallon ba wanda Inter Milan ke buƙata. Dan wasan tawagar Amurka ya taka rawar gani a wasannin aro da ya yi wa Reims mai buga League One da cin ƙwallo 22 a kakar da ta wuce. A shirye Arsenal take ta sayar da ɗan ƙwallon idan aka taya shi da tsoka, domin Mikel Arteta bai sa ɗan ƙwallon cikin waɗanda zai yi amfani da su ba. To na rahoto na wasanni kuma shi ya kawo ƙarshen labarin namu ne, amma kafin mu sallama da kuka da kumanta, kuna iya ci gaba da bibiyan shirye-shiryen da kafafen sada zumuntar mu da suka hada da kafar Facebook, Twitter, Instagram amma da YouTube, dukkan su a Unity FM TV. A madadin kwa da kwa, musamman ma wanda ya tace mana labaran namu na yau, Bashir Musa, ni Nasiba Adam Idris da na tabbatar da kuma karanto muku labaran nake fatan za ku iya ci gaba da bibiyar mu da kuma kasancewa da tashar ta Unity TV, murya cikin nazari. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.